Ne shine akwai bidiyo na mata waɗanda suke ana ake ɗauka ake fitar da su na leaked video tsakaninta da abin da yake faruwa tsakanin mace da namiji a ɗaki. Ake samun irin wa'annan videos ɗin suna fita, ana fitar da su, ana exposing ɗinsu. Ila mace ta yi video da turawa saurayinta, shi kuma saurayinta sai ya fitar da wannan bidiyon.
Saurayi.
Kaga an samu leaked video.
Yes.
Ehe. Ko kuma a'a, da kanta ma ne za ta ɗauki bidiyon yayin da take tare da wannan namijin. So wa'annan su ne leaked videos na abubuwan da yake faruwa na mutane da suke fita. Ka gane? So shine nake tambayan ka, menene kake ganin yake kawo wa'annan leaked videos in August kam?
Na gane.
August was very very rough, kuma ga September ya zo with a lot of leaked video. Dan yanzu haka magana da ake a TikTok, an samu kusan mata guda uku da sababbin bidiyon su ya ƙara fita, kuma masana ne, an san su sosai. So shine nake tambayan ka, me kake gani yake kawo wa'annan problems ɗin? Me yake kawo wannan leaked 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 ɗin?
Gaskiya abin da zan iya cewa, abin da ke causing din wayannan, kaga yawanci, especially zan iya cewa fault din, fault first zan iya cewa daga wajen mata ne. Saboda babu yadda za a yi ke a matsayin ki na mace, namiji kawai zai zo ya tambaye ki, "A I need something," ko kuma "Tura min kaza, abu kaza," ke kuma sai ki tashi kawai sai ki tura masa.
Ba tare da wani
ba tare da wani kaga rashin yarda, rashin me?
Ko yadda ake ce.
Yarda.
Eh.
Shi yake causing, that is the thing that cause a lot of these things. Babu yadda za a ce yau a matsayina na budurwa, ni matsayina na mace kenan, na ce, "Okay, tura mun abu kaza," sai yanzu bayan ka tura mun, after sometimes, then kuma I will just go and post it out again. Gaskiya.
Kuma baka sani ba, an ce An ce according to wani bincike da aka yi, an gano cewa ainihin abin da yake sa waɗanda suke fitar da bidiyo, wani in namiji yana son ki sosai, bidiyon ki in yana hannun shi, to ya an fi samun possibility, high chance of possibility cewa ya fitar da bidiyon ki.
Cin amana kenan zan kira shi. Yanzu kaga yanzu ka san abun, akwai wani abu, akwai wani case, akwai wani yarinya da ta taɓa yin bidiyo ta tura ma saurayinta. Da ta tura, to yarinyar tana da kuɗi. Do you know that ya duba saurayinta ne fa? Amma da gaya ma da bayan sun zo sun dan samu small clash, kawai sai koma yana amfani da wannan bidiyon nata yake an san kuɗi daga gurinta.
Clash. Shit, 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 shit. A gaskiya wannan
A'a, zai ce, "A ki tura mun kaza, so so amount, in ba haka ba zan yi posting."
You see, that's the problem.
"Tura mun so so amount, in ba haka ba zan yi posting."
Sai ya fara damfaranta.
Ya fara damfaranta, yana amfani da wannan. Amma ni fa gaskiya ko ba zan ɓoye ma ba, duk wani abun da ake, duk wani lapses da gani ake samu, duk daga gurin mata ne.
Gaskiya ne.
Babu yanda.
So in addition, ya kamata a ce mu zama very vigilant, especially mata, because then a wannan time ɗin da ake, idan kika saki bidiyon ki yayi leaking, man, you are in for it, and that is just it.
Gaskiya ya kamata a ce kuna kula sosai.
Ya kamata a ce ana kula sosai because idan at the moment ba a kula, abin da ke faruwa, you will end up getting messed, and that is just it.
Mata gaskiya.